Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo Sarƙa, kashi na 32, wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel ɗin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yasir ne zaune a tsakiyar iyayensa kamar mace, hawaye ne yake yi, babu abin da yake yi banda hawayen nan. Dadi ne ya gyara zama ya ce, "Assalamu alaikum. Na tabbata gaba ɗaya kun san makasudin zaman mu a wajen nan. Yasir, gaba ɗaya da kake ganin mu, kalma ɗaya ce za mu iya gaya maka, wato ka yi haƙuri. Duk abin da ka gani Allah ya rubuta, wani baya auren matar wani. Allah ya rubuta Humaira matar Jamilu ce, ba taka ba." Jin wannan kalmar ya sa Yasir ya kuma fashewa da wani irin matsanancin kuka na tashin hankali. Gaba ɗaya falon shiru ya ɗauka, banda shekar kukan Yasir babu abin da yake tashi. Tausayinsa ne kama mahaifansa. Cikin sigar lallashi dadinsa ya ce, "My son, ka yi haƙuri, Allah ya rubuta Humaira ba matarka ba ce. Abin da muka yi ba mu yi domin mu bakanta maka ba ne, mun yi ne domin mu halacci ga waɗannan bayan Allah. Na roƙe ka don Allah ka yi haƙuri, insha Allah shi zai saka maka da mafi alkhairi a gare ka." Yasir ya ce, "Dadi, Humaira ce alkhairi a gare ni, me yasa za ku raba ni da ita? Me yasa tun farko ba ku ce Jamilu za ku bawa ba, kuka zuba ido kuna gani na ina ta dakon soyayyarta? Dadi, zuciyata zafi yake min, ba zan iya rashin Humaira ba." Dadin Fahad ne ya ce, "Yasir, ba ma son sakarcin banza da wufi, kar ka mayar da mu sa'anninka mana, muna faɗa kana faɗa, sakarcin banza, sakarcin wofi, wallahi ranka zai." Da sauri Alhaji Khalil ya katse shi, "Haba Alhaji, don Allah ka yi haƙuri, yaron nan yana cikin wani yanayi da dole ya kasa fahimtar abin da ka sanar da shi. Kara da ke shi a hana shi kuka mana, abin da ciwo fa." Dadin Yasir ya taso ya dafa Yasir ya ce, "My son, ba zan hana ka kuka ba, amma don Allah kar ka sa wa kanka matsananciyar damuwa, domin damuwarka damuwa ta ce." Yasir ya da kai yayi, amma shi kaɗai ya san irin yanda yake ji a cikin zuciyarsa. Miƙewa ya tsaye ya ce, "Dadi, zan wuce gida yanzu." Da sauri daɗin shi ya ce, "Yasir, ka bari mu wuce tare, ba na son ka fita a wannan yanayin da kake ciki." Alhaji Haruna ya ce, "Ɗana Yasir, abu na ƙarshe da zan roƙi alfarmarka ita ce, kar ka riƙi yaron nan Jamilu a zuciyarka, domin shi yanzu ma baya cikin hayyacinsa, yana kwance a asibiti, bai san abin da yake faruwa ba." Yasir gyaɗa kai kawai ya fice daga ɗakin, dadinsa na rufa mishi baya. A lokacin da ake tsaka da shagali, Indo ba ƙaramin kyautai ba cikin tsadajjen leshin ta baki, kowa ya kalli fuskar ta zai tabbatar da irin farin cikin da take ciki, sai walƙiya take sha, ado ta ko'ina. Daga wajen harabar gidan maroƙa da makaɗa ne kala-kala suka shigo gidan suna busa tare da shelar ɗaurin aurenta. Allah ya kawo mu bikin 'yar gata kuma 'yar dangi, fara mai farar aniya, tauraruwa a cikin taurari, Aishatu Indo uwar muminai, tare da angonta suka riba kai farin banza ba. Ango Jamilu, kai da can mata, Allah ya tsaga da rabanka, babban goro sai magogin ƙarfi. Allah ya sanya alheri ya bata zaman lafiya Aisha tare da angonta Jamilu. Ina iyayen Aisha? Ku fito nuna farin cikin 'yar dangi, ku nuna mana ƙauna. Tabbas wannan bikin na 'yar gata ne, ban taɓa zuwa bikin 'yar dangi irin wannan ba. Haka maroƙa da makiɗan nan suka dinga bambaɗanci, abokan mahaifin Indo sai zuwa suke suna zuba musu kuɗaɗe da daloli. Kafin wani lokaci take maganar Indo in auren Indo da Jamilu ya karaɗa kunnuwan kowanne daga gidan, ciki kuwa har da mai gayya mai aiki, wato amarya Sarƙa. Lokacin ne mama ta ja hannun Indo ta ƙi ta ɗaki take lallashinta. Indo fashewa ta da kuka ta faɗa jikin mama gwanin tausayi. Mama bugun bayan ta ta yi tana lallashinta, amma Indo banda ajiyar zuciya babu abin da take yi.
A hankali ta dago ta kallon mama ta ce, "Mama, zuciyata da ruhina Yaya Yasir take so. Mama, anya zan iya jure rashin sa kuwa? Me yasa tuntuni Jamilu bai koyar da ni san shi ba sai da ya bari na nisa a soyayya Yaya Yasir zai tarwatsa min farin ciki na? Mama, ni bana son shi, wallahi ba zan iya rayuwar aure da shi ba." Da sauri mama ta toshe mata baki ta ce, "Kul, kar na ƙara jin wannan kalmomin daga bakinki, kar kuma ki sake ki ƙara furta wata magana mara daɗi akan mijinki. Jamilu ya zama mijinki, bayan da zaki Allah ya tsara babu yadda za mu yi, dama tun can Allah ya ƙaddara ke matarsa ce." Jin waɗannan kalaman ba ƙaramin ƙara ɗaga hankalin Indoye ba, zuciyarta har zugi take. Soyayyar Yasir ta ƙara na ƙurƙusarta, jiki a sake ta dafa gado ta zauna, mama lallashinta ta ci gaba da yi. Sannan ta fice daga ɗakin ta bar Indo a kwance. Wani tunani Indo ta yi kamar wacce aka zabure ta, ta sauri ta miƙe zaune ta lalubo wayarta. Lambar Yasir ta kira amma shiru bai ɗauka ba. Ta kira ba adadi amma shiru bai ɗaga ba, da ƙarshe ma da ta kira sai ji ta yi wayar a kashe. Tana jin haka ta rushe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Cikin haka mahaifiyarta ta shigo ta same ta a wannan halin, har cikin zuciyarta ta ji kukan da 'yarta take yi. Jiki a sanyaye ta ƙarasa bakin gadon ta zauna tana fuskantar ta. Inda fadawa ta jikin mahaifiyarta ta ce, "Ammi, wai Jamilu ne mijina ba, wallahi ba na son sa Ammi." Da sauri Anti Safina ta rufe mata baki ta ce, "Kul Humaira, ba na son jin haka da gare ki, ki buɗe kunne ki ji abin da zan gaya miki. Kin san dai mu iyayenki ne, ba za mu zaɓa miki abin da zai cutar da ke ba. Kin fi kowa sanin waye wace Baba Huwaila, kin san irin halaccin da ta nuna da ƙaunar da suka nuna miki. Jamilu ba shi yasa muka aura miki shi ba, hasali ma yana can a kwance ba lafiya. Baba Huwaila ita ta kira mahaifinki da safen nan da kuka, wai Jamilu ba lafiya yana kwance rai a hannun Allah. Likitoci sun ce zuciyarsa ce ta buga. Mu dama ba mu san Jamilu yana son ki ba, da mun sani da tuni mun ɗauki matakin da ya dace a lokacin da ta sanar da mu cewar in dai ba a bashi abin da yake so ba zai iya rasa rayuwarsu. Da farko babu Huwaila cewa ta ba za ta sanar da mu ba, amma ganin yana cikin wani hali ya sa ta nemi wannan alfarmar a wajen mu Humaira. Yanzu kina ganin ko ba ke ba, da a ce muna da wata 'yar bayan ke, babu Huwaila ta nemi alfarma auren Jamilu zamana ta ne? Humaira, ki zama 'yar halak, an ce ɗan halak shi yake rama halacci. A yanzu magana nake miki ta 'ya da mahaifiya, umarni nake baki da karki ba mu kunya, karki je gidan mijinki ki abin da zaki bata rawarki da tsalle. Kin san dai irin ƙaunar da babu Huwaila ke nuna miki, tunda ke da bakinki kike faɗa mana kin ga lalurar da ke damun mijinki. Ki rungumi mijinki hannu bibbiyu ki masa biyayya. Yi bari yi na yi bari na bari na san dai a iya zaman ku kin san halin Jamilu, wanda so yanda yake abubuwan da yake so da waɗanda baya so. Ki kiyaye abin da zai ɓata masa rai, kuma yadda kike wa Baba Huwaila ki ci gaba, kar ki fasa, ke har da sauran 'yan uwansa baki ɗaya. Tunda mahaifiyarta ta fara magana Indo take ruwan hawaye. Ita kanta ta san duk abubuwan da mahaifiyarta ta faɗa haka ne, amma shi shin babu wanda zai fahimci yadda zuciyarta take mata zugi da raɗaɗi ne? Me yasa ba za su fahimci halin da zuciyarta take ciki ba? Kaf cikin su ta san babu wanda ya san zafin rabuwa da masoyi. Cikin hawaye ta kalli mahaifiyarta ta ce, "Amma Ammi, me yasa?" Anti Safina cikin dakiya ta katse Indo ta ce, "Ba na son jin komai Humaira. So nake ki zama yarinya ta gari wacce za mu yi alfahari da ke, ba na son ko kaɗan a samu matsala daga wajenki. Allah ya albarkaci aurenku ya bada zuriya ɗaya ba." Anti Safina na gama fada ta tashi ta fice daga ɗakin. Tana fita Indo ta koma gado ta yi lamo, hawaye na bin idanuwanta. Likitoci cikin gaggawa suka amshi Fahad suka shiga bashi kulawar da ya kamata. Gwajin farko da likitoci suka yi masa suka tabbatar da zuciyarsa ce take neman bugawa. Tashin hankali iyayensa suka shiga nan da nan suka shirya da mamakin yadda aka yi har damuwa ta masa yawa ba tare da sun fahimci halin da yake ciki ba. Babu jimawa likitocin suka shawo kan matsalar ta hanyar allurai da magunguna da suka ba wa Fahad. Abu ɗaya likitan ya ce da su Daddy shine Akwai abin da yake buƙata, matuƙar ba a bashi ba za a samu shawo kan matsalar ba. Idan kuma wani abu yake damunsa, a yi ƙoƙarin kawar masa da damuwar domin samun sauƙin ciwon nashi. Ranar wani Indo da daddare Alhaji Haruna ya tara 'yan uwansa akan su tattauna lokacin da za a kai Indo ɗakin mijinta. Tattaunawa suka yi gaba ɗaya, suka yanke shawarar nan da kwana 3 za a je a kwaso kayanta na gidan Yasir da ke Abuja a jera mata a gidan mahaifinta da ya bawa Jamilu da ke unguwar Tukuntawa a garin Kano. Da wannan shawarar suka tashi daga zaman. Jikin Fahad kuwa ba laifi. Ba laifi, ya samu sauƙi, sai dai gaba ɗaya ya rame ya lalace kamar wanda ya shekara yana jinya. A ɓangaren Yasir, duk wanda ya gan shi zai fahimci irin matsananciyar damuwar da yake ciki, don mamama da dadinsa suna matuƙar ƙoƙari wajen ganin sun ja shi a jiki da kawar masa da damuwa. Ya rame sosai, fari idanuwansa sun faɗa har wata ƙasun ba ya tara a fuska. Duk dare sai ya yi sallah ya kai kuka wajen Ubangiji akan ya yi masa damuwar da yake ciki tare da sa zuciyarsa dangana, tunda ya san a duniya gaba ɗaya ya riga da ya rasa Umaira, babu inda yake zuwa daga zaman ɗaki sai ɗaki. Bayan kwana 3, duk wasu shirye-shirye na tarewar Indo an kammala su, an gama jera mata komai a gidanta. Gidan madaidaici ne mai ɗaki huɗu, kicin da ban ɗaki. Gidan duk da ba wani babba ba ne, amma ya tsaru, duk wanda ya gani sai ya burge shi. An zuba mata kaya daidai misali. Haka daga ɓangaren kayan kicin abin ba a magana. Ranar Laraba su Mummy ne suka taho da Indo garin Kano. Lokacin da za a taho da ita ba ƙaramin nasiha mahaifinta da mahaifiyarta suka yi mata ba, banda kuka babu abin da Indo take yi. Ita kanta Anti Safina wannan karan sai da ta goge hawaye, don zaman shekara 3 zuwa 4 da ta yi da 'yar tata ya sa sun shaƙu sosai. Sai dai ta ya ta iya dama dole ta san haka za ta faru tun da ya mace ce a gidan 'yar gidan wani ce. Jamilu tun bayan da aka ɗaura aurensa da Indo Baba Huwaila ke wajensa, sai a lokacin hankalinta ya kwanta. A lokacin Jamilu bacci yake sakamakon allurar baccin da aka yi mishi. Bayan kamar awa 2 da ɗaurin auren, buɗe idon sai idanuwansa sun ne jajir, jiki ba kwari, ya ɗau hannu ya dafa saitin zuciyarsa, jeji tana yi masa wani irin zugi. Idanunsa ne suka ciko da kwalla, ya buɗe baki ya fara magana duk da muryarsa ba ta fita. Babu Waila, wannan ciwo nawa ba zai bar ni ba, gani nake kamar rayuwata ta zo. Da sauri Babu Waila ta katse shi. A Jamilu, ciwon ka na tashi ne da yardar Allah, ka kwantar da hankalinka, Indo ta zama mallakinka. Matarka ce halak malak. Duk da jikinsa ba kwari hakan bayana shi yunƙurin miƙewa ba. Cikin mamaki ya ce, da gaske Babu Waila? Murmushi Babu Waila ta ce, da gaske nake ɗan Jamilu ana. Shiru ya yi kamar mai nazari, sai ya ce, don Allah Babu Waila, kar ki gaya min haka saboda ciwon da kika ga ina ciki. Babu Waila ta ce, ka san ni kaifi ɗaya ce Jamilu, ba zan gaya maka abin da ba haka yake ba. Yanzu haka ranar Laraba iyayenta suka ce za su kawo ta. Gobe Talata za su zo jere, mahaifinta ya baka kyautar gida ku zauna a ciki. A zabura Jamilu ya zuro kafafuwansa, saura kaɗan ya cire ledar ƙarin ruwan da ake masa. A daidai wannan lokacin Alhaji ɗan wajen Babu Huwaila ya shigo. Da murnar sai ya ƙara so ganin Jamilu a zaune. Babu Huwaila ce ta masa bayanin dalilin tashinsa. Nan suka shiga yi masa tsiya suna dariya. Tun daga ranar jikin Jamilu yake ƙara samun sauƙi, hatta likitocin da suke kula da lafiyarsa hakan ba ƙaramin daɗi ya musu ba. Su Mami kai tsaye gidan Alhaji suka sauka. Lokacin Babu Huwaila na gida, ba ita take zaune da Jamila asibiti ba. Tarba ka yi musu ta sha tara da arziki cikin farin ciki, dangin mahaifiyar Jamilu da na mahaifin Jamilu suka karɓe su. Gidansu Babu Waila cike yake da yan uwa, kamar dama an san da bikin Jamilun. Su Momi damƙa Indo suka yi a hannun Babu Waila kafin Jamilu ya ƙara warwarewa su tare a gidansu. Su Momi ba su wani jima ba, bayan sun ci abinci suka yi wasu Babu Waila sallama suka wuce gida. Lokacin da za su tafi, Indo ba ƙaramin kuka ta ba, amma duk mutanen garin babu wurin babu wacce ta kawo komai a ranta, saboda yawancin haka yake faruwa bisa ga al'adar Malam Bahaushe.
Washe gari yan uwa kowa ya kama gaban shi, gida ya rage daga Baba Huwaila, Indo matar Alhaji da yayansa a ranar. A ranar ne Baba Huwaila ta shirya ta sa Indo ma ta shirya akan za su je asibiti ta duba jikin Jamilu. Indo kamar za ta yi magana ta fasa don gani take yi ba za ta iya musantawa Baba Huwaila ba don babu wani abu da ta nuna Baba Huwaila. Hasali ma watan kunyar ta take ji. Shiryawa ta yi tsaf cikin doguwar rigar atamfa, ta ɗauko hijabin ta kofi ta saka, ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Ga duk wanda ya fahimce ta zai fahimci zallar damuwar da ke tattare da Indo. Hannunta ɗauke da flask suka ƙarasa asibitin, ƙirjinta sai dukan uku uku yake. Baban Waila ce a gaba tana biye da ita har suka shiga cikin ɗakin. Tana shiga ɗakin idanunta suka sarƙe da na juna. Faduwar gabanta ne ya tsananta, take ta sunkuyar da idanta ƙasa ta nemi kujera ta zauna. Baban Waila ce ta ce, "To Jamilu, ga matarka na kawo maka ka duba ta, ta duba ka." Kusan lokaci ɗaya suka ɗago kusan suna kallon juna. Wannan da alama kowannensu mamakin jin kalaman Baba Huwailai a sanye Indo ta janye idanta cikin zuciyarta tana maimaita, "Ni Indo wai ni ce matar Jamilu?" Bata karasa tunanin ba Baba Huwaila ta katse ta, "Jamilu, ina kawunka ne?" Jamilu da zuwa lokacin idanunsa na kan Indo ya ce, "Ya fita siyan kati." Baba Huwaila miƙewa ta yi ta ce, "Indo, ga abincin ki nan ki bawa mijinki, yanzu Allah ya hutar da ni. Bari na je na duba shi a waje, ina zuwa." Baba Huwaila ta ƙarasa maganar tana yin hanyar fita. Bayan ta fita shiru ne biyo baya, Indo ta ci gaba da wasa da 'yan yatsunta. Bata yau ne ba ta tsinkayi muryarsa ya ce, "Aisha, ba magana?" A hankali ta ɗago idanuwanta ta ce, "Ina kwana, ya jiki?" Murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau da sauƙi." Shiru suka ƙara yi ya ce, "Yunwa nake ji." Indo bata amsa ba ta miƙe tana tattare hijabinta ta fara zuba masa plate. Kujerarta ta janyo bakin gadon ta zauna ta fara ɗiban abincin za ta miƙa masa. Girgiza mata kai yayi san bata fahimci me yake nufi ba. Kallon gefensa yayi ya ƙara mayar mai idanunsa gare ta. Ta fahimci abin da yake nufi sarai sai ta sunkuyar da kanta a ƙasa. Bata yau ne ba ta tsinkayi muryarsa ya ce, "Nan za ki da ki zauna, babu Huwaila a nan take zama tana bana baki." Ya faɗa cikin shagwaɓa kamar wani ƙaramin yaro. Tsamin ta miƙe ta koma can kan gadon tana ɗari-ɗari daga ɗan nesa da shi ta zauna ta miƙo masa. Ƙara nokewa ya ba don taso ba ta ƙara matsowa kusa da shi. Ta kai masa cokalin saitin bakinsa, buɗe baki ya ya karɓa tana ƙoƙarin ƙara ɗebo wani abincin ya riƙo hannunta. Wata wawuyar ajiyar zuciya ya sauke har sai da Jamilu ya ɗago ya kalle ta, ita ma da ta sauke ajiyar zuciyar. Hankali ya riƙo saitin fuskarta har suna jin numfashin juna, zuciyarta banda lugudi babu abin da take yi. Sai yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.